Ya ga budurwa kyakkyawa, ashe babanta hafizin Qur'ani, ita ma hafizan Qur'ani, kuma gidansu duka hafizan Qur'ani. Shi yarinya ta ji daɗi, ta ce Imran ya kawo, ya kira iyayen shi. Iyayen suka zo aka gama. To, sai baban ya ce a gaya mai ya zo ya gaishe shi. Sai Imran ya kira abokan shi guda uku, saboda ya san cewa gidan Qur'ani ne. Shi ya kira Ibrahim, ya kira Yunus, ya ce su zo su raka shi. Da suka zo, baban yarinya sun gaisa, ya ce, a sannan ku kai ya sunan ka? Zai ce Ibrahim. Zai ce karanta mu suratu Ibrahim. Ya karanta, baban ya ji daɗi. Na biyu, kai ya sunan ka? Ya ce Yunus. Ya ce karanta mu suratu Yunus. Ya karanta. Imam saurawa kenan. To,
Saura Ali Imran ne. Saura Ali Imran.
Kenan. To, ka san Ali Imran ta fi tsawo. Kuma an goshi bai haddace Qur'ani. Sai baban ya ce, sai tuka ba kawo kan shi ya fara zufa. Wulan da ya sa ya yi kwalliya ya cire yana. Sai baba ya ce, kai ya sunanka? Kaga ya kamata ya ce wani ko? Sai ya ce ni? Baba ya ce eh. Sai ya ce to baba, ni dai sunana Imrana, amma an fi kira na Kulhuwallah. Saboda ce karanta Kulhuwallah. To shi ne na ce samari su yi himma. Ba na so saurayi, musamman wannan zamani. Wallahi ana kin addinin mu ya yi. Da musulmi sun san yadda ake kin addinin mu, da ba za su yi rigima da junansu. Wallahi ko mai musulmi ke ba za ka ke shi ba. Wallahi fitina ya yi wa, ana kin mu sosai. Yahuda suna kin mu kuma sun sa ido a kanmu. Amma sai ka ga wannan ya zo yana zagin aƙida wannan, wannan ya zo yana zagin, rigima ya yi yawa. Wallahi Imam, na daina jin rediyo, na daina kallon TV, na daina. Ba na jin daɗin ga musulmi da musulmi sun zauna suna ga wani rigima babba a waje. Kun zo kuna rigima ƙarami. Kana sallah, ɗan uwanka yana sallah, kana azumi, yana azumi, kana zakka, yana zakka, ka yi haji, ya yi haji, kana karanta Qur'ani, shi ma yana karanta. Me ya rigima? Kowa a bar shi da aƙidar shi. Mu tsaya mu haɗu mu fuskanci abin da ke gaban mu. Yahudawan nan suna so sai sun yaƙe mu dole. To suna yaƙan mu da junan mu. Wannan ya ce wannan kafiri, wannan ya ce wannan mushriki, wannan ya ce wannan ba daidai yake ba, wannan ya ce. Kan abu mai sauƙi duka. Ya sa wannan zamanin ina ganin da akwai wani wuri daban ba a cikin wannan duniyan ba, zan tafi wurin. Ana zan tafi wurin. Ba abin da nake so kamar in gani ni kaɗai ya ɗaki. Ina karanta Qur'ani ko ina duba wani abu na yabon manzo Allah ko ina zikiri. Amma ni ba na son ga musulmi yana zagin musulmi. Ko musulmi ya zage ni, ni ba zan zage shi. Saboda ni na san addinin musulunci shine gaskiya, kuma shi yana kai, shi ko bai san haka ba. Inda ya san haka ne da ba zai zage ni. Idan mun saba kaɗan akan wani abu, dole ne hannunmu ma ya saba. Ka kalla ka gani, tsawonsu ba ɗaya ba guda. Saboda haka na gaya wa samari duk inda ne, kar ku shiga rigima kowane iri. In kana da himma, ka nemi abubuwa guda uku. In ba za ka iya neman uku duka ba, ka nemi ɗaya. Abubuwa guda uku da nake so kowane samari ya nema. Na farko shine ilimi. Na biyu kuɗi. Na uku wilaya. Ka je makaranta ka nemi karatu, boko da Arabic duka biyu. Karatun Arabic hannun dama ne, karatun English boko hannun hagu ne. Wannan hannun za ka ci abinci, wannan za ka wanke kashi in ka yi bayan gida. Wannan Wannan ilimin ibada, wannan ilimin sana'a. Karatun addini ilimin ibada, karatun boko ilimin sana'a. Ka nema. Idan ba za ka iya neman ilimi ba, to ka je ka nemi kuɗi, ka yi sana'a, ka yi dako, ka tona bohol, ka tona rijiya, ka riƙe kaya, ka yi yawo, ka yi talla, ka samu kuɗi. Kar ka yi sata, kar ka yi sata. Kuɗin haramun bai da albarka. Ka nemi kuɗi. So idan ba za ka yi karatu ba, za ka nemi kuɗi ba, to ka rabu da mutane, ka shiga ɗaki ka kulle, ka yi ta sallah, ka yi ta azumi, ka yi ta zikiri, har Azra'ilu ya zo ya same ka wuce kawai. So in ka yi wannan ukun nan, fitinan zamani ba zai dame ka. Amma wallahi ina gaya muku, idan ya zama baka da ilimi, baka da kuɗi, baka da wilaya, to kare ma ya fi. Kare ya fi. Amma idan baka da ilimi, Allah ya sa kana da kuɗi, ka ga malamai ma a bayan ka suna yi. Mutane suna son kuɗi. Wallahi, sai ka ga mutum ya sayi babban lori ma da ya buga fastan Shehu, sai ka ga zakirai sun zo suna ziki. So idan ba ilimi, to ya zama akwai kuɗi. In ba kuɗi, ya zama akwai wilaya, kana ganin annabi. Ba ruwanka da kowa, manzo Allah ya ishe. To in ba wannan ukun ba, wallahi akwai wahala. Akwai wahala. Yasa in ka ga karatu ya gagara, ka bar garin. Mutane ba sa son barin ƙasarsu. Mutane ba sa son barin ƙasarsu. In ka ga abu ya kulle, ko ina ya kulle, ka je ka nemi addu'a wurin iyayenka su barka ka tafi wani ƙasa. Wataƙila arzikinka yana wuri, ko iliminka ya wataƙila yana wuri. Tashi ka tafi, ga ƙasashe nan da yawa. So amma rayuwa hakan nan, zamanin nan ya yi wuya. Allah ya kiyaye mu.
Game da haddace Kur'ani da kake magana, kana gani kamar in ka duba zamanin ga yadda ga Kur'ani ko ina, wurin iPad, wurin karatu ko ina, ko kana ganin irin muhimmancin da haddace Kur'ani ke da shi jiya irin shi ne yanzu?
Wato, ka san karatun Ƙur'ani a da ya fi quality. Saboda mutanen da ma sun fi quality. Abin da yake faruwa da, Malam Ibrahim, babu wannan TV, babu waya, wannan babu. Sannan babu rediyo. Mata ba sa yin shiga irin wannan da suke yi. So duk abin da zai kawo maka wani tunani mara kyau a da babu shi. So karatu ne kurum ake yi. Amma yanzu Imam, ka ga mutum ya haddace Alƙur'ani, ya zauna yana tilawa Suratul Baqara, yana tilawa, ya ɗago idon shi zai ga wata mata, zai manta a wani sura yake, ya koma Ali Imran kuma ya je shiga ko cikin wani abu, ko kuma abin da baya cikin zuciyar shi ya zo. Saboda ɗan adam ne, kuma Allah ya sa mai wasu abubuwa a jiki. Ɗan adam yana jin yunwa, yana jin kishi, yana jin sha'awa, yana jin bacci. So idan lokacin kowanne in yayi, dole sai yayi motsi a jikin shi. Dole. Shi ne dalilin da yasa ake yin azumi, ake yin zikiri, saboda bashariyan ka ya sauka. Shi ne sufanci. Ba irin sufancin mu na yanzu ba. Sufanci na hayaniya da neman kuɗi da zagin mutane. Duk sufin duniya da ka sani bai yi wannan rayuwar da mu muke yin shi yanzu. Ba inda za a yi sufi ya zauna yana zagin wani, ko kuma sufi ya zauna yana kwaɗayin wani abun kayan gwamnati ko kayan wani ba. So amma mu yanzu rayuwar mu duka ya sake. So in ka kalli masu haddan Qur'ani da duk wanda ya rubuta Qur'ani, duk wanda ya haddace ya rubuta shi. Dukkan wanda suka haddace Qur'ani da sai sun rubuta. Mu kuma yanzu ba rubuta ake ba, so ake ka haddace a kai ka musabaka a baka kuɗi. So ya kwalitin wannan da wancan zai iya yi?
Ina nufi wurin muhimmancin haddan Qur'ani. Kana ganin kamar yana da matuƙar muhimmanci mutum ya nemi ya hadda Qur'ani? Ina gani kamar yanzu Bai da muhimmanci ƙwarai idan ka hada shi da da. Da can ba Kur'ani.
Eh, haka ne.
Da Allah ya kiyaye, saboda kiyayewan Kur'ani ya sa mutum ya haddace Kur'ani. Yanzu Kur'ani na ko
Wato, wannan maganar haka ne. Abin da ya fi komai muhimmanci, abin da ya fi komai muhimmanci shine sanin manzo Allah. Ka san waye ya kawo wannan addini. Ko baka haddace sura guda ba, in ka san shi, ka fi wanda ya haddace Qur'ani mutum 1000. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi bayani bai ce haddin Qur'ani farko. Cewa addibu auladakum ala salasi kisali. Farko, hubbi nabiyikum. Biyu, wa hubbi ahli baitihi. Na uku shine qira'atul Qur'ani. So amma yanzu saboda kaga ana neman kuɗi da Qur'ani ne. So kowa ya bar annabi, ya bar ahlul baiti, Qur'ani. Saboda in ka haddace Qur'ani ka samu kuɗi, ka samu jama'a, ka samu limanci. Kaji ko? Gwamnati ta ringa kiranka cikin abubuwa. Amma maganan gaskiya shine a fara da san annabi. Na biyu shine san iyalan gidan shi, ka san cewa su waye suka taimake mu har addini ya kawo wurin mu. To sannan in kana da hali ka haddace Alƙur'ani. In ba hali, Allah ba zai tambaye ka ba. Nan ba ka haddace Alƙur'ani ba, Allah ba zai. Za ka iya shiga aljanna ma ka ga hafizan Qur'ani sun yi layi ana cikin su. Misalin wanda ya haddace Alƙur'ani da wanda bai haddace, kamar misalin wanda ya samu kuɗi da wanda bai samu. Ranar alkiyama akwai mutumin da zai zo, zai zo zai wuce, mala'iku ba za su tare shi ba. Kiyama ba ma, a yanzu wannan zamani akwai wurin da in ka je kaga an tare mutane, amma akwai wanda in ya zo ya wuce. Ka sa abin da ya sa aka tare ka, kana da kaya, za a yi cek. Shi ya zo ba komai, a ce wuce kawai. To misalin da ake kawo yanzu, kaga idan ka tara kuɗi sai an bi, za a ɗauko wannan kwabon, a ina ka samu? A wuri kaza. A ina ka kashe? Wuri kaza. Sai a bi wannan kwabon, a ina ka samu? A wuri kaza. A ina ka kashe? Haka miliyoyin kuɗin da ka samu, kwabo kwabo, za a tambaye ka a ina ka samu, a ina ka kashe. Haka Ƙur'ani, aya aya. Wannan ayan a ina ka karɓe ta? A wurin malam wani. Me kai da ita? Ya kai amfani da ita? A wuri kaza. Sai a ɗauko wani aya. Dukkan ayoyin Ƙur'ani. Wani kuma bai haddace Ƙur'ani ba, ya so annabi ya yi wa, ya za a ce bismillah wuce. Ya shiga aljanna, kai hafizi kana tsaye. So abin da ake nema shine taqwallah. Tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Akwai inda annabi ke cewa aksaru munafiki ummati qurra'uha. Mafi yawan munafikan al'umma na hafizan Qur'ani. Annabi ya faɗi mafi yawan munafikai wanda suka kawo fitina a cikin addini na hafizan. Aksaru munafiki ummati qurra'uha. Mafi yawancin munafikan al'umma na gardawanta wanda suka haddace Alƙur'ani. Saboda haka abin da ake nema shine bawa ya so manzo Allah kuma ya koyi da shi. Ka san Qur'ani ma zahiri da baɗini. Zahirin Qur'ani shine wannan da ake haddace. Baɗini shine manzo Allah. Wannan kitabullahi samit, wannan kitabullahi natiq. Yasa suke cewa wanda yake so ya ga Alƙur'ani yana tafiya ya ga Allah. Wanda yake so ya ga Alƙur'ani gurgu, kurma, makaho, ya ɗauko wannan mai kai. Shi idan ana gobara ma ba zai gudu ba. Ya ƙone a wurin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kafa, yana da ido, yana da komai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ke shiryar da mutane zuwa ga shi. Kuma Qur'ani sai ka karanta shi. Yanzu ka kawo Qur'ani gidan giya ka aje, ba zai ce komai ba. In wani ya ga dama ma ya sha giya ya zuba kai. Ko ka je gidan mata ka aje a ɗakin karuwa, Qur'ani ba zai ci komai ba. Amma manzo Allah kullum yana magana. Kullum. Yasa ake so bawa ya fi kulawa da manzo Allah fiye da ilimi. Fiye da ilimi. Ilimi baiwa ne, in Allah ya baka ka gode, amma kar ka ce ilimi ya fi komai. Tsoron Allah da san manzo Allah ya fi komai.
Idan Allah ya baka soyayya, ko bai baka ilimi ba, bai baka kuɗi ba, to ya baka abin da ya fi komai. Yanzu ka ga kuɗaɗen nan da mutane suke da shi ba zai iya siyan soyayyar manzo Allah. Saboda haka abin da ya dace mu lura da shi kenan. Ala Imran, ka gamsu? To.
Ina bayanin da yake ciki, kaman almajiri ne yake auradansa, amma yana zartar da shi ya zama kamar hadaya ne zuwa ga shehunsa. Ala sabil misali, yana karanta yawaita salati ne ga Annabi Muhammad, kamar salatin Annabi ne, amma in ya karanta ya kare sai ce hadiyatan minni ila shehi kaza kaza. To wannan nan ladan ne zai samu ladan salati da kaman matsayin umarnin da Allah ya yi, ya samu wannan ladan, sannan kuma da ya hadayatar da shi ya ba shi wannan kuma yana nan.
Ai ba lada zai samu, taraki ne. Ka san taraki ya fi lada. Yanzu misali, ni duk sallan da na yi na ba Annabi, ko azumi na yi. Yanzu ko jiya mun yi wazifa nan ba, me na ce da mu? Hazihi hadiyatun minna ilayka ya Rasulullah. Allahumma thabbitna ala hadhihi tariqa al-muhammadiyyah al-ahmadiyyah at-tijaniyyah al-ibrahimiyyah al-hanifiyya. Ko? To abin da zai faru, zai zama takarda na ba komai a ciki, sai zunubi kawai. Ko? Kai, ina ayyukanka na lada? Duka na ba manzo Allah. Ibrahim, kai ba ka so ne? Na fi son manzo Allah fiye da kaina, saboda ya gaya mana ya yi ceto. So ina so in tara mai ayyukana da wasu abubuwa wanda muka yi da ni da iyalaina da zo in ba shi duka. So ni ban damu in na tashi ban da komai. To shi kenan. Manzo Allah ya bari in je wuta? To amma idan ka yi ibada, ka riƙe kayanka, za a zo a bi ibada. Sallolin da kai duka za a duba. Ruku'u ya cika, sujada ya cika, sannan akwai ikhlasi, sannan yaya tsarki, yaya kaza, yaya kaza, duka da in na ba Annabi, waye zai duba? Ba wanda zai duba kayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine hikiman da ake yi. Idan ka bayar, taraki za a yi ma, sai a ɗauke ka daga inda kake, sai a yi maka promotion, a kai ka wurin da baka isa ka je da ibada ba. Inda shehin ka yake nan zaka je fa, saboda ka ba shi aikinka, shi kuma ya ba manzo Allah aikin. To sai ka gan ku a wuri guda duka. Gashi kai baka yi komai ba, aikinka bai kai nasu ba, amma ka je inda su. Wannan shine hikima. Saboda haka yana da kyau in mutum ya yi aiki ya bayar. Ba wai lada zai samu ba, shi lada wani abu ne wanda yake, ko ranar alkiyama baka ga wani hadisi ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai mutumin da lada ɗaya yake da shi a kiyama. Akwai wani shi kuma lada ɗaya yake nema aikin shi ya cika ya je aljanna. To wannan mutumin da yake neman lada ɗaya zai je wurin baban shi. Baban shi zai ce shi ma yau, shi ma yana so ya wuce. Kullum imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. To sai ya je wurin mahaifiyar shi, umman shi ita ma ta ce ba za ta bashi. Sai ya je wurin matan shi, ba za ta bashi. ‘Ya'yan shi ba za su bashi. Abokan shi. Ya gaji, yana tafiya sai ya ga wani mutum. Sai ce, "Wannan ya na ganka zo ne?" Ce, "Wallahi aiki na ne, an auna shi duka. Lada ɗaya ya rage kawai aiki na ya cika in je aljanna." Sai ce, "Oh, baka samu ba?" Ya ce, "To ni ka lada ɗaya kawai nake da shi dama, wurin baka." Sai ba shi. Sai ce, "Ka je ka cika aikin ka." Sai ya je ya cika. To idan ya cika, sai Allah ya ce, "To, a ina ka samu wannan?" Sai ce, "Wani mutum ne ya bani guda, ya ci shi ake shi ba guda ɗaya ne mai kyau kawai, shi ne ya bani." Sai Allah ya ce, "Je ka kira shi ku tafi tare." Ka ji ko? To in dai ordinary mutum za a ce kira wanda ya bashi da ya shehinka da kake bashi aikinka ba zai kira ka ba. Balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da kyau a yi aiki mai kyau, amma kar ka dogara da aiki. In ka yi ka ba masu daraja, su ma sai su kira ka. Amma in ka ce kai aikinka, ka sa akwai wanda fa ranar alkiyama Allah zai ce mai, "Wani, ka shiga aljanna da falala na." Sai ce, "A Ubangiji, da aiki na ne. Eh, da aiki na ai."
Allah ya ce, "Oh, wato ka aiki ce, ai mun sha wuya, mun yi aiki, mun yi aiki sosai.
An ci gwagwarmaya.
Eh, mun yi aiki Allah, mun yi sallah, mun yi azumi, saboda haka kai ni aljanna da aiki na. Sai Allah ya ce, to zo, bari a yi lissafi, she muga wanda ake bi bashi. Zauna. Da me kake yin sallah ne? Ba da gaɓoɓinka ba ne? Da zuciyarka ko? Waye baka zuciya? Kai ka bani. Hannayen da kake daga hannu kake yin kafara, waye ba? Bakin da kake yin karatu da shi, waye ba? Ido da kake karanta Qur'ani, waye ba? Cinya da kake yin ruku'u da shi, waye ba? Goshi da kai sujada da shi, waye ba? Sai ce, Allah kai ne ka bani. Sai ce, ah, to shikenan. To shekara nawa kai a duniya? Allah shekara kaza ne. Ok, shekara nawa kai kana ibada? Shekara kaza ne. Sai da ka balaga ka fara ibada ko to an cire wancan shekarun yarinta da wannan shekara nawa kenan? Ok, to shikenan. To shiga, in shekarun ya kare ka fito. Sai ba wace ya Ubangiji na tuba. Eh, ce shiga aljanna da fadala na. Me kai za ka ce wani kai wani abu? Shekaran ka nawa ne duka? In shekarun ya kare ka fito. Ka fito. So Allah ya ba mu sa'a. Allah ya kara mana soyayya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.